Akwai jarrabobi da gwaje-gwaje daban-daban waɗanda sukan cire mutum daga tafarki na Ubangiji, daga tafarki na Allah, su sanya mutum zuwa ga aikata abin da ya zama ra'ayi na Shaidani. So muna gwagwarmaya da lamirinmu, muna gwagwarmaya da ruhaniyarmu. Amma tambayar shine, yaya aka yi muka samu kanmu a wannan yanayi? Wai haka Allah ya shirya mu yi rayuwa a cikin duniya, amma da wahala da ƙyar? A'a, ko kusa. Wannan ba shine asalin shirin Allah ba. Shirin Allah, manufar Allah zuwa ga kowane bil'adama mai kyau ne. Gama babu mugunta cikin Allah, amma Allah mai alheri ne a dukkan lokaci. Ba shi bidar kowa da mugunta, a'a. Ba za mu iya haɗa tauhidi guda biyu a gu ɗaya ba. Ma'ana, mu ce duk wani abin da ya faru daga Allah ne, no, ba haka yake ba. Domin manufofinsa masu kyau ne. So wanda ya zamo asali wanda ke ziga harsashin wasu ababe da muke ɗanɗanawa a rayuwa da babu daɗi, Shaiɗan ne, ba Allah ba ne.